Annabi sallallahu alaihi wasallam. So ya kamata ko dai mu zargi kawunan mu, ko mu zargi ayyukan mu, ko kuma mu tsalkake wato lafuzzan da za a riƙa ji a bakunan mu a cikin janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da za a yi koyi da mu. Shi yasa muke matuƙar jinjina da godiya ga shehin mu da irin yanda yake ƙoƙari wato wajen sanar da mu wato yanda wasu ke ganin darajar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na taɓa ji a bakin shi a wata hira da aka yi da shi, shine Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ya ce tsananin girmama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mutanen Turkiya ke yi ya kai suna titin hanyar ƙasa a garin Madina, wato ƙarahunan da suke saukarwa daga mota zuwa ƙasa ko jirgin ƙasa, ba sa son su yi ƙara sadda suke sauke su, ƙarfe da ƙarfe ya ƙara a cikin Madina, sai suka shimfiɗa roba mai ƙarfi wadda idan aka aza mata ƙarfe ba zai ƙara ba, wai saboda alaihi salatu wassalamu yana kwance a wannan gurin, kar su yi motsi, alaihi salatu wassalamu ya ji wannan ƙara. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake wato yake koya ma sahabban shi lafuzza irin yadda za su yi a janabin shi da motsi irin yadda.